Ga wani sabon albishir ga waɗanda suka cika shirin bayar da tallafi na FGN Alert. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ina waɗanda suka cika shirin FGN Alert, wato shirin da gwamnatin tarayya ta shirya domin ba da tallafi a ƙarƙashin ofishin mataimakin shugaban ƙasa, wanda haɗin gwiwar Federal Government ne da kuma wato bankin Wema, wanda idan ba ku manta ba, tun a baya mun kawo yadda ake cike shi. Mutane da yawa sun ciccika, sannan kuma daga baya suka fito da tsarin sai an baka training, wato horo, sannan a je matakin da za ka kai har da ka fara samun, ko ka ce ga an fara baka wannan tallafin. Wanda idan ba ku manta, duka mun yi wannan bayani, kuma duka wanda ke bibiyar wannan shirin na FGN Alert ya riga da ya san wannan abun. To idan ba ku manta ba dai, a cikin bayanin da ya gabata a baya can sun yi maganar kan cewa akwai lokacin da za a zo wanda za a gabatar, wato za su ba da mentorship, kamar ko a ce jagorori ko wanda za su ba ku horo a ɓangarorin abubuwan da kuka koya, wanda ana so idan an baka wannan kuɗin ne da za a ba da tallafin, ya kasance ka yi amfani da shi, wanda amfanin zai amfanar da kai. To wannan shine albishir da suka yi. Sannan kuma yanzu sun turo da saƙo a cikin email. Na san wasu daga ciki sun karɓi wannan saƙon, wasu kuma ba su karɓa ba. Wannan shine saƙon da ake tura kamar yadda kuke gani. Idan kuka buɗe shi za ku gan shi haka, wato bayani ne akan suna taya ka murna da kasancewar su, ko in ce da kasancewarka a cikin wannan shiri. Sannan an zo mataki na gaba wanda za a baka horo a ɓangaren, wato a haɗa ka da mentorship. Idan aka ce mentorship shine haka waɗanda za su jagorance ka ko kuma su yi mentoring ɗinka akan wani abu da za a koyar, wanda dama yana daga cikin schedule ɗin da suka yi wanda za a horar da mutane a shi wannan shirin na FGN Alert. Duk da dai na san masu bibiyar shirin wasu daga ciki sun yi ma zuciya sun daina sakamakon abin an yi kusan wata nawa ana ta fama, amma har yanzu abin bai tabbata ba. To kada dai a gajiya, ana tunanin insha Allahu wannan shine mataki na kusa da na ƙarshe, wanda daga shi insha Allahu duka wanda suka jure tun daga mataki na farko har zuwa wannan mataki da kuma matakin da za a shiga, insha Allahu za su amfana da wannan shirin kamar yadda suka faɗa. To ga waɗanda suka samu wannan saƙon, kai tsaye za su danna wannan link ɗin, zai kai su shafin su da je su yi login, wato su ga dashboard ɗin su. Idan ma baka samu wannan saƙon ba, ka je ka duba dashboard ɗinka, eh sun sa maka, kuma kusan kowa ma sun sa masa. Da haka idan ka ga wannan saƙon, idan ba gani ba, baka da matsala, link ɗin dai yana ƙasan bidiyon nan, wato description, za ka iya shigan sa kai tsaye. Wanda idan ka shiga dashboard ɗin naka zai kawo ka nan wurin da kake ga. To a nan shi za ka shigar da email ɗinka da password ɗinka kamar yadda ka saba yin login, wato ka saba shiga dashboard ɗinka. Duk da wani lokacin shiga dashboard ɗin yana ɗan bada matsalar network, amma kar ka damu. Da zarar ya buɗe ma kamar haka, to nan shine cikin shafin. Idan ka duba daga nan za ka ga yanayin tsarin, wato mentorship schedule ɗin. Za a fara ne ranar Talata, wato 24 ga watan 4 2024, wato yau kenan za a fara. Sannan za a yi Laraba ranar 24, wato Talata ranar 23, Laraba 24, sai Alhamis za a yi 25, sai Juma'a za a yi 26. Kwana 4 za a yi ana gabatar da wannan training, kuma kowanne akwai waɗanda za su gabatar da shi kansa wannan shirin. Sannan ga abubuwan da za a koyar a ɓangaren wannan mentorship ɗin. Misali wannan na ranar Talata ɗin, gashi nan ranar Talata 23 yau kenan, ga wanda zai yi shine wannan Dr. Morris. Wato ga abin da za a yi, topic ɗin da a yi, introduction of corporate way, gashi nan dai. Lokaci shine ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 12, wato za a yi awa 2. So idan lokacin yayi, kafin lokacin ma za ka iya danna wannan link ɗin domin ka yi downloading application da zai baka dama ka halarci wannan meeting ɗin da za a yi. Haka zalika idan rana ta biyu ta zo, wato Laraba, wato ranar 24, shi ma ga wanda zai yi, sannan kuma ga sunan topic ɗin da za a yi, sannan ga lokaci daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 4, sannan awa 2, ga link shi ma da za ka shiga domin ka yi join. So haka ranar Alhamis idan ta zo, shi ma ga shi nan. So wannan dai shine tsarin da suka fito da shi wanda zai baka dama ka halarci wannan meeting ɗin. Wanda gaskiya halartar wannan meeting ɗin yana da muhimmanci, saboda akwai shirye-shirye da suka gabata a baya kamar irin su NUP ɗin nan, wato sun yi irin wannan tsarin wanda suka yi irin wannan meeting ɗin, wanda waɗanda suka ziyarci wannan meeting ɗin, kusan duk wanda ya ziyarta, cikin ikon Allah ya samu wannan tallafin. Saboda haka ma wannan ina mai bada shawara, in dai har ka samu dama, to kai ƙoƙari ka ziyarta. Yanda aka ziyarta shine, misali kamar yanzu yau na Talata, da zarar ƙarfe 10 ta yi ko kafin lokacin, in ka shigo dashboard naka, sai ka shiga wannan wajen da aka rubuta link, wato nan kenan, sai kawai ka danna link ɗin nan. Bayan ka danna, Daga nan sai ka jira. To daga nan za ka ga ya buɗe maka wannan wuri wanda aka yi downloading wani application na Microsoft wanda zai baka dama ka yi wannan ko ka halarci wannan meeting ɗin idan har kana da application ɗin. So da farko za ka danna inda aka rubuta get nan. Bayan ka danna, sai ka ɗan jira kaɗan. Daga nan zai kawo ka Google Play Store kamar yadda kake gani. To sai ka danna, sai ka installing shi wannan application ɗin. Bayan ka yi installing ɗinsa kamar yadda kake gani, to sai ka jira ya kammala downloading. Idan ya kammala downloading, sai ka yi installing ɗinsa. Idan ka install ɗinsa, sai ka buɗe shi. Saboda haka yanzu za mu ɗan jira kaɗan domin ya kammala downloading. Bayan ya kammala downloading, sai ya yi installing, sannan sai mu buɗe, sai mu je mataki na gaba mu nuna muku yadda ake ƙirƙirar application ko account a cikinsa, sannan da yadda za ka gabatar da shi kansa meeting ɗin ko ka halarci meeting ɗin idan an fara gabatar da meeting ɗin. Saboda haka za mu ɗan jinkirta kaɗan ya kammala. Yanzu ya kammala, saura installing, zai installing. Bayan installing, so idan muka koma daga baya cikin application ɗin, wato bari dai mu tsaya ya kammala installing. In yi installing, zai nuna open a nan, sai mu buɗe shi. Haka bari mu ɗan jinkirta kaɗan ya kammala. Yawwa, yanzu bayan ka yi downloading ɗinsa kamar yadda kake gani, ka yi install ɗinsa, yanzu sai ka koma cikin ita shafin, wato sai ka zo ka shiga nan inda aka rubuta "Already have an app", wato join meeting. Sai ka danna wurin kamar haka, saboda already ka riga da ka yi downloading wannan application ɗin. To sai ka ɗan jira ta ɗan gama wannan abin da take yi. Bayan ta gama, to daga nan zai buɗe maka. Da zarar ya buɗe, lokacin yayi, kana sa sunanka a nan, wato sunan da kake amfani da shi a nan. Misali kana yin haka, sai kawai ka danna join now. Kana danna join now, domin ka fita daga cikin application ɗin. So idan kana so, za ka iya creating account yanda kana damar da za ka yi amfani da shi ta kowane hanyoyi ba tare da sai sun shigar da sunanka ta can ba dai. Misali ya kasance ka creating account a kai. Wato idan aka yi creating account ɗin, za ka danna nan inda aka rubuta sign up, sai ka danna. Bayan ka danna, zai kawo ka nan, sai ka zo ka yi amfani da ɗaya daga cikin email ɗinka, irin email na Microsoft kamar irin su, wato irin su Hotmail da sauransu. So idan ma ba haka ba, za ka iya join meeting with an ID. Idan za ka yi meeting ɗin kai tsaye, za su turo maka ID ne, sai ka zo ka shigar ID ba tare da kana da account a kai ba. Shi ma nan ba sai kana da account ɗin ba, kawai da ke lokacin ne, idan lokacin ya kana sa sunanka a wancan wajen da kake gani, to za ka ga ya ma join, sai a fara gabatar da shirin. Idan kuma kana so ka yi creating account ne, to za ka iya yi ta wannan wurin kenan kamar yadda kuke gani. Misali daga nan sai ka yi kenan, sai zai yi sign in, zai buɗe maka, sai ka samu damar da za ka yi idan ka sa email ɗin naka a nan. So wannan dai shine yadda za ka gabatar da wannan meeting ɗin idan aka fara yi. So yanzu sai rana ta biyu, ranar idan ka koma daga baya, sai rana ta biyu shi ma idan ya zo, shi ma haka za ka already dama ka riga da ka ɗauko application ɗin. Kana shigowa idan ka zo, to ba wannan na farkon za ka shiga ba, za ka yi ga join meeting ɗin nan ne. Daga nan zai kai ka, sai ka shigar da sunan, in dai lokacin yayi sai ka fara. Da haka muna mai ba da shawarar kan cewa a bibiyi abin nan, a je a tabbatar da an yi wannan meeting ɗin. Za a saurara awa 2 ne, za a saurara har ƙarshe, har a kai matakin da za a kammala. Kwana 4 ne insha Allah. Saboda haka in Allah ya yarda, da zarar an yi wannan, ina kyautata zaton shi ne mataki na kusa da ƙarshe kamar yadda suka sanar tun a baya. Kuma insha Allahu ana kyautata zaton dukkanin wani wanda ya jure ya kawo har zuwa lokacin da aka kammala, insha Allahu za a dace. Saboda kun ga mutane abin ya yi yawa, sun ga abin an ɓata lokaci, an ƙi waiwayar shirin da sauransu dai haka, duk sai suka sare. To kar a sare insha Allah, dukkan wanda bai yi ba sai ya ƙoƙari yi. Sannan kuma ga waɗanda ba su yi rijista ba, har yanzu ana iya rijista. Akwai link ɗin sa ma a ƙasan bidiyon nan, wato description. Da kun shiga link za ku ga ya kawo ku nan. To dai mun yi bidiyo akan yadda ma ake cikewa. So gashi nan ɓangarori guda huɗu ne. Akwai ɓangaren idan sana'ar ka kake yi, idan ko sana'a kake so ka fara, akwai ɓangaren idan aiki kake so ka fara da sauransu. Misali kana da sana'ar ka, sai ka danna wannan business owner idan shi zaka cika. Bayan ka danna, sai ka jira ta ɗan gama wannan process ɗin. To a nan za ta buɗo maka wannan me kake so, kana so ka ƙara buɗe sana'ar taka ne ko kana so ka ƙara jari da sauransu. To sai ka zaɓa daga ciki. Bayan ka zaɓa, daga nan sai ya buɗe maka wajen da zaka cike. Gashi nan sai a bi matakan da suka nuna NIN number da sauran bayanai duka sai a cike. Bayan an cike, sai a yi submit. Idan aka yi haka, an cike waɗanda ba su cika ba kenan tun a farko. Amma waɗanda suka cika ba ruwansu da wannan, kawai dai su je su yi join meeting ɗin nan kamar yadda muka nuna. Allah ya ba da sa'a.